وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Annur da ke Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani zuwa ga iyaye mata. A bisa ga horewa da amincewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, za mu ci gaba da tafsiri. Muna masu farawa da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai, ya mana baiwa da fassara Ƙur'ani daidai, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu a cikin bayin da ke aiki da umarnin Ƙur'ani suke hannuwa daga hannun Ƙur'ani. Idan zan tuna, wannan shine darasi na huɗu a wannan sura, wato Suratul Mujadila, sura ta 58 daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama. Mun yi darasi na farko da na biyu da na uku. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na huɗu a daidai kan aya ta 9 a wannan sura mai albarka, wanda ayoyinta guda 22 ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu wanye lafiya. A buƙatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. A iyaye mata da dama sukan turo takaddu na neman addu'a da damuwoyi kala-kala. Ina aiki da wannan dama, muna addu'a ga duk wacce take da damuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya mata. Wacce take da wata buƙata a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya biya mata bukatarta. Wanda ke neman wani alheri a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya bata. Wacce ke neman kariya daga wani sharri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare ta. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. A gabanin shiga ga karatu, akwai 'yan tambayoyinku kuma suna da yawa. Tun da kwanakin Ramadan din sun ja kuma karatun bai yiwuwa sai Asabar da Lahadi kadai, zan ɗan bi tambayoyin ba tare da na tsawaita bayani ba don ya zama amsa su da yawa. Na'am, baya ga wannan zan tabbatar da duk wani muhimmin abu da ya dace a faɗa an faɗa, amma ba zan yi dogon bayani ba saboda yawan tambayoyi da kuma ƙarancin lokaci. Ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da aljanna, amin. Malam, please can explain better concerning women traveling to Saudi for Umrah or Hajj without a proper mahram." Tambaya ta shine, malam, me za a ce akan matan da ke tafiya Saudiya don aikin umra ko hajji amma ba su da muharrami tare da su? Na farko, tafiyan mace zuwa ga hajji ko umra da muharrami wajibi ne. Baya halatta mace ta kama hanya ta je ta yi aikin hajji ko ta yi umra ba ta da muharrami. Akwai hadisai da dama na Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, da ke nuna mana haka. Ɗaya daga cikin hadisin Bukhari, za a fita filin daga, ɗaya daga cikin sahabbansa ya zo ya same shi ya ce, "Manzon Allah, an rubuta ne in fita filin daga, amma matata za ta yi aikin haji, ba ta da muharrami." Annabi ya ce, "Ka yi tafiya da iyalinka." Idan muka duba, fiyayyen halitta yakan yi tafiya da Nana Aisha radiyallahu anha, wanda a wani lokaci ma al'ada ta zo mata za ta yi kuka, ya kwantar da hankalinta, suka wuce suka je Makka. Bayan Allah ya kaddara daukewa, ya sa dan uwanta Abdurrahman radiyallahu anhu, wanda yake ga kani gare ta, ya tafi da ita Masjidu Aisha Tan'im, ta je a wurin ta yi wanka, ta ɗauko niyya, ta zo ta gabatar da ibada na umra. A hadisai da dama sun nuna mana tafiya da muharrami wajibi ne.
Ga wani hadisi a Bukhari da Muslim: la yajuzu limra'a an tusafir illa wa ma'aha zi mahramin. Baya halatta ga mace ta yi tafiya babu muharraminta. Don haka tafiya da muharrami wajibi ne. Wannan yasa Saudi yanzu suke tsanantawa, tun ma a yin visa din sai an ce wane ne muharramin, don sunan ya fito a jikin muharrami din a tabbatar da haka. A gaba na biyu ƙarƙashin wannan shine malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, juz'i na 13 nasu, sun ba da fatawar cewa yana halatta idan buƙata ta tsananta mace ta yi tafiya da rifka ma'amuna. Wato rifka ma'amuna shine group na wasu mutane amintattu, mutane ne da suke masu ilimi, ana musu zaton suna tsoron Allah, suna kiyaye dokokin Allah. Tafiya ta zama ta tsananta ga mace amma ba muharrami, sai aka ce to in an samu rifka ma'amuna, kwamiti na wasu amintattun mutane, ya halatta a ba su mace su kula da ita saboda ana ga amincinsu ya kai. Amma ba a ce mutum ɗaya ba, ya zama group ne na mutane sun kai biyar, bakwai, 10 wanda an aminta da su, za su saka ido akan mace, akwai izini. Amma yanzu da wannan wasu suke fakewa, sai a samu kowane jama'a, a samu wani wani ɗan kasuwa, a'a wannan wani ma'aikaci kaza, sai a ce da Allah ga kudan ku tafi mana da ita. Wasu babu ma amincin, babu sanin addinin, amma sai a ce an hada. Rifka ma'amuna dole zama waɗanda ake ga mutane ne masu tsoron Allah, masu ilimi, su za su tafi da mace, amma ba wai kowane mutum ba. So da haka sai a kiyaye. In an samu rifka ma'amuna, Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya suka ce ana iya ba da ikon su kula da mace a tafiyar da ya zama na wajibi. Wallahu ta'ala alam. A wannan ta ce, assalamu alaikum warahmatullahi malam, na yi wuturi a bayan liman a lokacin tarawi, kuma ina so na yi nafilfilin dare, zan iya yi bayan na yi wuturi? Na'am, sunna ta karantar kamar yadda hadithin Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo, ij'alu akhira salatikum bil laili witran, ku sanya sallan ku a ƙarshen dare ya zama witri. Wannan umarni ne. A ka'ida umarni iya amfanar da wajibci, sai an samu dalilin da ke kora haka. An samu cewa wannan umarni ba na wajibi ba ne. Ya fi falala ya zama wuturi shine ƙarshen sallanki, amma sai ya zama liman ya yi, kin yi wuturi da liman, kuma a daren baki kammala nafilfilinki da sunna ta ce ki kammala ba. Idan mutum ya ƙara nafilfili a bayan wuturi ya yi halal. A wannan cewa ku sanya wutirin a ƙarshe ba wajibci ba ne, sai dai haka aka so, an kwadaitar da ku yi haka. Amma kuma idan aka tashi ba za a ƙara wutirin ba, saboda ba a wutiri guda biyu a cikin dare, la witrani fil layl, wutiri ƙwaya ɗaya ake. Wanda kika yi na farko ya isa, ko da kin ƙara nafila raka'a biyu ko huɗu, to a ƙarshe ba za a ƙara yin wutiri ba, wannan guda ɗaya ya isa. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah malam, I have three questions. Ina gabarin na karanta su kawai da Hausa aiko. Yana halatta ga mutum ya yi ɗawafi na wani, wani ya yi wani ɗawafi ba umura ba? To gaskiya a magana mafi inganci bai tabbata a sunna wani na yi wani ɗawafi ba. Kowane mutum ɗawafi da kansa yake yi. Wannan yasa za ki ga wanda ya je hajji da umura, wasu ma sun tsufa ko kuma babu lafiya, tunda wani baya yi wa wani, sai dai a tura su a jikin akan keke ana yi da su. Wannan yake nuna miki tunda marar lafiya da ba zai iya tafiya ba ma sai an tura shi, to yake nuna mana wani baya yi wa wani ɗawafi. A ayyukan aikin hajji wanda ya halatta wani ya yi wa wani shine jifar ranar 11 ga wata da 12 ga wata liman ta'ajjala, da 13 ga wata liman ta'akhkhara. Waɗannan su ne abin da ya halatta aikin hajji ake yi wa wani, amma kawai wani ya wani ɗawafi, wannan bai tabbata a sunna ba. Ko da mutum bai da lafiya sai an je an zaga da shi akan keke an yi wannan ɗawafi da shi, wannan shine a sunna. Amma idan umra da hajji ne, ya halatta wani ya yi wa wani. Kamar mutum zai mace za ta iya wa mamarta, amma sharaɗin yi wa uwa shine na farko ya zama ko ta rasu, na biyu kuma ba ta da lafiyar da za ta iya yi. Amma in tana da lafiyar da za ta iya yi, to sai dai ki biya mata ta je ta yi da kanta, amma ba za ki mata aikin hajji a matsayin na farilla ba, baya halatta wannan a musulunci. Kamar yadda hadisi ya zo, wata mace ta tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi cewa inna faridatal hajji qad adraka abi shaykhan kabira afa hujju anhu, cewa farillan aikin hajji ya samu babana ya tsufa da yawa. Ta ce manzon Allah, zan iya masa aikin hajji? Sai ya ce na'am, za ki iya masa. So ga wanda ya tsufa ba zai iya ba ko kuma shekaru suka ja, ya halatta a masa aikin hajji a bisa ga magana mafi inganci na ma'abota ilimi, amma dawafi a magana mafi inganci ba a yi. A na biyu ta ce, malam, menene matsayin wanda ya tafi Saudiya kuma mai da shi ɗabi'a na zuwa ga miƙati kusan kullum Ya je ɗauko umura ya zo ya yi, ya sake koma ya ɗauko ya yi, ya koma ya ɗauko ya yi. Wanda mafiya yawa akwai mutanen ƙasashe da ke da wannan ɗabi'a da yawa, ba zan kira sunansu ba saboda kare mutuncinsu. Wannan bai tabbata ba a sunna. An tambayi Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce ba a samu sahabbai sun yi ta yin irin wannan kullum aje a yi umura ba. Mutum ya je sati ɗaya zai a Maka, wai kullum sai ya yi umura, wannan bai halatta ba. Amma kuma ya ce saboda sahabbai sun fi kowa son aikin alkhairi, Annabi san ya fi kowa son aikin alkhairi, ba a samu ya zo ya yi umura a Makka ya koma can Masjidu Aisha Tan'im ya ɗauko niyya, gobe ya koma ya ɗauko, ba a samu ya yi ba. Amma ba a hana mutum da zai yi umura kaman guda biyu ba. Mutum ya je shi ya yi guda ɗaya, bayan an kammala aikin haji sai ga kwanaki za su masa yawa, ko kuma bayan ya je umurarsa a Ramadan sai ga kwanaki sun yawaita, to sai ga zai iya komawa ya ƙara yin umura ɗaya. Umurar da bai wuce ɗaya ko biyu ba, ba a hana yin wannan ba. Amma an hana yawaita yi saboda ba a samu waɗanda suka fi mu son aikin alkhairi sun yi ta yin irin wannan ba, su ne sahabbai da tabi'ai radiyallahu anhum. Inda ku aikin alkhairi ne hakan, da ba za mu rigaye su wajen yi ba, saboda dukkan aikin alkhairi sahabbai radiyallahu anhum sun wuce gaba, gaba gare mu wajen aikata shi. Babu wani aikin alherin da muka fi su ƙoƙarin yin sa a yanzu. So wanda yake nuna mana ya halatta ki yi guda ɗaya, ko kin je kin yi umra sai ki ce bayan sati ɗaya bari na je na yi wa mahaifiyata tun da ta rasu, ko bari na je na yi wa mahaifina tun da ya rasu. Wannan ya tabbata a shari'a, ana iya yin wannan. Amma kullum a je a yi, wani ya ce ya yi guda 15 a tafiya ɗaya, wannan bai dace da sunna ba. Wallahu ta'ala alam. Wannan ta ce yana halatta na riƙa yin azumin nafila wa wani wanda ya rasu na? A kuma waɗanne irin ibadu ya dace a yi wa wanda ya rasu? A magana mafi inganci bai tabbata a sunna ana azumin nafila ga wanda ya rasu ba. Amma dai idan wanda ya rasu mahaifinki ne ko mahaifiyarki, ya tabbata a sunna kuma dukkan aikin alkhairin da kika yi, ko baki ce a ba su ladan ba, Allah yana ba su. Ko ciyarwa ne, ko sallah ne, ko menene, ko baki ce a bayar ba. Saboda me? Saboda suna da wani kamisho na lada. Don Ƙur'ani cewa yi wa an laisa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Babu aikin da ke ga mutum sai abin da ya aikata, aikinsa ne yake gani, shi ne ake iya gani aikin mutum. Sai hadithin Muslim rahmatullahi alai, Annabi tsira da abinci tabbata gare shi ya ce ai wala duka min sa'ayika, sai ce ɗanka aikinka ne, ‘yarka aikinka ne, ‘yarki aikinki ne, ɗanki aikinki ne. Saboda me? Saboda sanadin iyaye Allah ya kawo ɗa ko ‘ya duniya. Wanda yake bayyana mana dukkan aikin alkhairi da ɗaye Allah yana kai lada zuwa ga iyayensa. Ayyuka kuma da suke keɓantattu da ya halatta mutum ya iya wa mahaifinsa bayan ya rasu ko mahaifiya, na farko shine aikin hajji, na biyu shine aikin umra. Wannan sun halatta a sunna cewa wanda ya rasu ana iya masa. Na uku mafi muhimmanci kuma shine addu'a. Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Allah, ka musu rahama kamar yadda suka tarbiyyantar da ni ina yaro ƙarami. Hadisi ya zo cikin Sahihul Jami na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake bayani cewa mutum gobe kiyama a aljanna zai ga ana ta ɗaga darajarsa, ana ta masa promotion, ana ta kai shi gaba, yana ta haurawa sama, tunda ita aljanna daraja 100 ne. Inna fil janna mi'a daraja, daraja 100 ne a cikin aljanna. To sai mutum ya ga daga daraja ɗaya an kai shi na biyu, a'a an kai shi na uku, an kai shi na huɗu, bayan ya rasu tun gabanin kiyama yana ma barzakhu yana faruwa. Mutum sai ta mamakin ba aiki yake ba kuma ana ta ɗaukaka darajarsa. Sai mutum ya tambaya ya ce anna hadha, ta ina na samu wannan ɗaukaka, ana ta ɗaukaka darajata? Annabi tsira da aminci su tabbata gare sai a ce masa bistighfari waladika laka, ka samu wannan ɗaukaka saboda ɗanka a duniya ko ‘yarka a duniya suna can suna roƙa maka gafara Allah. To duk time da suka yi addu'a sai Allah ya ƙara maka daraja. In suka yi wa uwa addu'a sai Allah ya ƙara mata daraja bayan ta rasu. Shi yasa barin ƴaƴa salihai na daga cikin sadaqatun jariya. Idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin, hadithin Muslim, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. Wannan ta ce assalamu alaikum malam, muna so a taimaka mana malam, a taimakawa wasu mata da suka musulunta guda biyu da ayyuka na cikin gida. Sunansu akwai Khadija, a ɗayar sunanta na?
Amina. Amina da Khadija.
Ok, sunan akwai Amina da Khadija. A taimaka musu wajen aiki. Ita Khadija tana Neman aiki irin na cikin gida inda za a koya mata addini. Ita kuma ta biyun wurin kwana take nema saboda yayarta da suke tare ta kore ta daga gida. Duk abin da Allah ya horewa a taimaka da Allah 'yan uwa mata don su samu wurin da za su kwana. Bilhaƙiƙa idan gidanki akwai aminci kuma akwai addini kuma baki da fargaban yaran gidan akan addininta ko rayuwarta, baki da fargaban rashin tarbiyyar mai gidanki da kowane ɓangare, kuma kina da ikon da zaki roƙe shi ta zauna da geto, wannan taimakawa ne. Wannan al'amari ne mai muhimmanci a taimaka musu. Ba su da 'yan uwan da suka wuce ke yanzu a duniya. Duk lokacin da suka musulunta ya dace a nuna musu 'yan uwantaka. Idan ba a nuna musu irin 'yan uwantakan da ya dace ba, by implication ana kora su zuwa ga kafirci ne. Don Allah duk wanda take ga babu takura za ta iya taimaka ko da ɗaya a ciki ne, a yi ƙoƙari a yi, yana da matuƙar muhimmanci. Kuma ina ba da shawari irin ku mata da kuke taruwa a wurin karatu haka, ya dace ya zama kuna da kwamiti mai ƙarfi na irin sauraron waɗannan buƙatu ɗin. Duk inda muke zuwa mu yi karatu ya zama muna da wani kwamiti na amintattu cikinmu. In matsala ya samu wata ta rashin lafiya, ya za mu taimake ta? Matsalan aure tashi na wance, ya za a taimaka mata? Wance tana da matsala kaza. Irin wannan yana da matuƙar muhimmanci. Idan mutum ɗaiɗaiku ne iya da wahalan sha'ani, amma in akwai kwamiti, in ma kina riƙe da wata akwai wata matsala, za ki yi reaching ga kwamitin ki ce ga halin da ake ciki. Wannan insha Allah ta'ala ina ga zai taimaka matuƙa da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon taimakawa. A wannan ta ce, mala, ɗaya daga cikin tafsirai ka bai faɗi hadisin da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce a yi azumi na kwana 3 da kuma sallan walaha da kuma sallan wutiri. Ok, wannan ta tambaya idan ta yi wutiri da liman za ta ƙara yi ne? A'a, ba buƙatan a ƙara. In aka yi wutiri da liman ya wadatar. Ko da ku akwai buƙatan a kammala nafilfili na shari'a da ba a kammala ba, ana iya yi. Tambaya ta biyu ta ce, malam, ya daga cikin karantarwar suratul Mujadila a tsarin addinin musulunci da cewa mutum bai dace ɗauki kowane decision shawari ba sai bayan ya nemi fatawa a addini. Idan ku haka ne, to wace irin hanya ne za mu riƙa samu a riƙa amsa mana tambayoyinmu bayan watan Ramadan? Wannan tambaya ce mai muhimmanci, hanyoyin da za a riƙa amsa muku tambayoyi. Akwai wata baiwar Allah daga cikin mata, na san kaman shekara ɗaya da ya wuce ta same ni har gida akan tana yin website da zai taimaka wajen karɓan tambayoyi da kuma tunkaran malamai su amsa, kuma a zo a yi uploading amsoshin. Ban san dai ina aikin nata ya tsaya ba. In tana nan ya dace mu ji daga gare ta wani ƙoƙari ake yi. Yana da matuƙar muhimmanci. Bil hakika addini yana buƙatar a riƙa ba maza da mata dama suna tambaya ana amsa musu. Wani lokaci amsa tambayar ma sai ya fi tafsirin muhimmanci, don tafsirin ana gaya mana wasu al'amura ne na addini, wani abin ma za ki iya ga ya fi shafan maza fiye da ke, amma a wajen amsa tambaya kowa yana faɗan abin da shi ya dame shi ne ake amsa masa. A bil hakika wannan tunani ne mai kyau. In akwai wata dama da aka gani gabanin mu kammala tafsiri a watan Ramadanan, insha Allah ta'ala za a bayyana muku. Wallahu ta'ala alam. Ina ga kuma tambayoyin ake da karowa kuma aiko. Malam, assalamu alaikum. Menene hukuncin matan da mijinta baya kusantanta har fiye da shekara ɗaya, ita kuma sai ta yi fushi ta zauna a kan haka, tana tunanin za ta ci mishi su za ta ce masa su rabu? A ka'ida a shari'a, mu'amala ta auratayya wajibi ne duk bayan wata 4 da kwana 10, kamar yadda malamai suka faɗa tun daga cikin sahabbai. Sayyidina Umar ya ba da fatawar, Ibn Umar ya ba da fatawa, haka masabobi da dama sun tafi akan haka. A duk lokacin da miji ya kai wata 4 da kwana 10 babu wata alaka na aure tsakaninsa da mace, to a ka'ida ya ci haƙƙi, ya ci amanarta, kuma abin da ya aikata haramun ne. Idan ta ga ba za ta iya zama da shi ba, ta kai kara wajen alkali, kuma shi ya ce ba zai iya zuwa kusa da ita ba, to ya zama haramun alkali ya ma ba shi biko. Baya halatta a bashi bikonta a ce su ci gaba da zama a wannan halin. So da haka idan ya tabbata haka ne, haramun ne. Wata 4 da kwana 10 shine mafiya yawan kwanaki. Amma a shari'a duk lokacin da ɗaya ya ga iya da buƙatar mu'amala da ɗayan, to a shari'a wajibi ne wanda aka buƙace shi da mu'amala ɗin ta aure ya amince. Ba sai an kai wata 4 da kwana 10 ba, a ko da yaushe matuƙar akwai lafiya. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ta ce, malam, ta yaya za a yi mutum yana sallah ya samu cikakkiyar nutsuwa a cikin sallah ba tare da ya kauce ba? Na farko, abin da ke sa a samu cikakkiyar nutsuwa a cikin sallah a sunna shine yin sallah irin yadda Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya yi sallah, kamar yadda hadisin Bukhari ya karanta yake: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah. Duk wanda ke sallah irin tafiyayyen halitta, tsayawa yayi karatu yadda sunna ta ce, wanda ba a hada ayoyi biyu, sai dai kowace aya a yi numfashi, ruku'i na sunna, dagowa daga ruku'i na sunna, sujada na sunna, tahiya na sunna. Matukar mutum zai yi wannan, insha Allah ta'ala zai ga akwai nutsuwa a sallah. Na biyu kuma, musamman ma wajen farawa, a yi du'a'ul istifta, addu'a ta buɗe sallah, da kuma isti'aza, neman tsarin Allah daga shaidan da sunna ta karantar, a yi basmala duk yadda sunna ta karantar a cikin sirri, a fara karatun Fatiha. In an kiyaye waɗannan al'amura, insha Allah ta'ala za a samu nutsuwa a cikin sallah. Na biyu, bayan wannan, idan za a yi sallah, a ka'ida a duba wurin da environment ɗin ko wurin da za a yi sallan da ake da cikakken nutsuwa. Shi yasa sunna ta hada idan zafin rana ya yi tsanani, zafin yana tada hankali, kuma babu inda za a sanya yashi, to kada a yi sallah a lokacin, a ɗan jinkirta ta. Fa inna shiddatal harri min fahi jahannam. Saboda menene? Tsananin zafin ranar nan yana daga cikin numfashi na wutar jahannama. So kula ga wannan, a sunna ba a yin sallah a wannan hali. Na uku, ya zama idan zaki sallah babu wani abin da zai ruɗa ki. Kina sallah akwai yarinya ko yaro, a samu wanda zai riƙe ta ko ya riƙe shi, wannan zai baki nutsuwa a sallah. Matukar kina sallah kuwa babu wanda ya riƙe su, to dole wannan zai taba nutsuwarki a cikin sallah. Me yiwa ki ga za su yi wani barna kina sallah, har ya kai ga ki bar sallan ma ki iya hana su yin barnan ko za su halaka. To waɗannan al'amura ne da duka suke da muhimmanci a sunna a kiyaye su. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, idan mutum yana karatu a wata ƙasa kuma yana yawan zuwa gida akalla sau biyu a shekara, menene hukuncin ƙasaru? Wannan na amsa tambayar a tafsirin maza, ku nemi darasin, mun yi bayani mai tsawo akai, ina gaba sai na maimaita ba. To Allah ya mana jagoranci. Na'am, za mu tashi kan aya ta 9 a ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول. إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى. واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Before we proceed, I think one of you is complaining that, Malam, we have non-speaking Hausa people. So if you can be translating for us, we will also benefit. I started doing that, but some complained that we were wasting our time. It's even better for us to only use one language. And now some are complaining. I don't know what to do actually.
Sun kasance minority ne wannan.
Now? Maybe let me see what we can do, inshallah, by tomorrow. Bear with me, inshallah. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku jama'a da kuka yi imani, idza tanajaitum, idan za ku riƙa ga idan kuka gana, fala tatanajaw, kar ku gana, bil ithmi, da zunubi, wal udwan, da zalunci ko ƙetare iyaka, wa ma'asiyatir rasul, kuma kar ku gana da saba wa manzon Allah. Wa tanajaw, ku riƙa ganawa, bil birri, da aiki na nagarta, wa taqwa, da abin da zai ba ku takawa a zukatanku. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, allazi, wanda, ilaihi, zuwa gare shi, tuhusharuna, ake tattaro ku gaba ɗaya. Wannan aya ita ma tana karantar da mu ladubba ne na ganawa a musulunci. Yana daga cikin daɗin addinin musulunci, babu wani abin da addini bai karantar da mu ba. Babu wani addini da yake comprehensive, da ya magana akan komai da komai kamar addinin musulunci, babu shi.
Babu wani addinin da ya magana kan kowace matsala irin addinin Musulunci. A Musulunci, yadda za mu shiga banɗaki an gaya mana da wace kafa ce, yadda za mu fita an gaya mana, yadda za mu kwanta a kan gadonmu mu yi bacci Musulunci ya gaya mana yaya za mu kwanta. Idan mun farka, addini ya karantar da mu yaya za mu farka. Idan za mu ci abinci, addini ya karantar da mu. Idan muna cin abinci, an karantar da mu ladubba a cikinsa. Idan mun kammala cin abinci, an karantar da mu ladubba a cikinsa. Hatta wanka da mutum zai, addini ya karantar da shi ladubba a cikinsa. Magana ta fatar baki, addini bai bar mu haka ba, ya karantar da mu ladubba a cikinsa. Sauraron magana, addini ya karantar da mu ladubban sauraro. Kallo da ido, addini ya karantar da mu ladubban kallo. Aiki da hannu mu, addini ya karantar da mu ladubban aiki da hannu. Tafiya da kafa, addini ya karantar da mu ladabi na tafiya da kafa. Duk duniya babu wani addinin da ke da wannan tsari in ba addinin Musulunci ba. Kowane al'amari mutum yake buƙata, an yi bayaninsa daki-daki, imma a Ƙur'ani, imma a sunna. Mutum zai ga an yi cikakken bayanin yayi addini ya karantar da shi. Sauran akwai addinan da gaba ɗaya su akan ibada kaɗai suka tsaya, ba sa ma karantar da mu'amala. Amma mu a Musulunci, hatta mu'amala addini ya karantar da mu. Wannan na karantar da mu ladubba ne na ganawa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani. Sahabbai suka ce Allah bai kiran masu imani da wannan suna sai dai don ya umurce mu da wani umarni mu ce na'am mun yi, ko ya hane mu wani aiki mu ce mun hannu. Duk inda kika ji ya ayyuhal ladina amanu, abin da ke biyowa bayan wannan shine umurni ko kuma hani. Umurni ku aikata ko hani ku hannu. Ko da mu gan shi a siga ta mubashir ko gairu mubashir, dole za mu ga akwai umurni ko hani a ciki. Na'am, don haka duk mai imani idan an ce ayyuhal ladina amanu, wajibi ya saurara. Allah ya ce idza tanajaitum, idan kuka gana. Wannan asalin annajwa shine ganawa na meeting. Kamar yanzu wannan taron da muke a nan wurin ba dole shiga cikin annajuwa ba, amma dai ladubban ganawa da zamantakewa ya karantar da mu cewa dole ladubba din kuma mu kiyaye su. Misali, yanzu kin shigo ana za ki zauna jin tafsiri, kina shigowa a wurin karatu, yan uwanki mata, wajibi ne ki buɗe muryar ki ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haƙƙin su ne a kanki. Wannan ladabi ne na hatta zama idan za mu yi addini ya karantar da mu. Zaman da muka yi muka fara da sallama, Allah subhanahu wata'ala yana masa albarka. Asibiti kika zo kika samu mutane suna zaune, yan uwanki ne musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine ka'idar ladabin ganawa. A cikin mota zaki shiga taxi, kika ga akwai mace musulma, sai ki mata sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowa ka samu dan uwanka zaka masa sallama, haƙƙinsa ne a kanka. Kuma in za ku yi sallama, ku yi sallama ta Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sallama ta mara gaskiya ne idan yayi ba a jinta. Shine Yahuda suke manzo Allah assalamu alaikum, assalamu alaikum, wato wai mutuwa a kanka. Amma wanda sallama zai ta Allah kan ai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ita ce sallama ta Musulunci. Dukkan sallamar da ba wannan ba to ba Musulunci ba ne. Ko kuma ki zo kina sallama wa yan uwanki a taxi ko a wurin ka, shikenan an gama. Kin ji wannan magana da na yi? Sallama ne wannan? Wannan ba sallama ba ne. So da haka addini yana karantar da mu ladabi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza tanajaitum, in kun gana, fala tatanajaw, kar ku kuskura ku riƙa ganawa bil ithmi, da zunubi. An karantar da mu ladubban yin sallama. A ka'idan sunna, wanda ma ya zo ya same ka a wuri bai maka sallama ba, kawai ya fara surutu, a hadisin Imamu Tayalisi rahmatullahi alai, manzon Allah ya ce in ma baka amsa masa ba ka yi laifi ba. Dan ya ce man ba da bil kalam qabla salam fala tujibuhu. Wanda ma ya fara magana bai sallama ba a amsa masa. A kuma ladabin sallama, na tsaye yake yi wa na zaune sallama. Mutum ɗaya ke yi mutane da yawa sallama. Wanda ka zo ka same su a wuri, kai za ka mun sallama, ba su za su maka sallama ba. Wannan shine ka'idar ladabi. Ke da kika zo kika samu mutane a zaune a wuri, ko a ɗaki, ko a masallaci, ko a mota, to haƙƙin sallaman yana kanki ne, ba na waɗanda suke ciki ba. Idan kuma ana tare ne, wanda zai fita a wurin shi zai sallama. Akwai sallaman tafiya. Idan ba a gama karatu ba za ki tafi, ko kuma an kammala suna zaune za ki tafi, to ke mai tafiya ke za ki sallama, sai ki ce assalamu alaikum warahmatullahi, don ke za ki tafi ki ba su. Wannan fa duk tsari ne na addini. Kuma shi addini ana bin sa ne yadda Allah ya karantar, ba yadda ranmu yake so ba. Yau mun wayi gari musulmai da ba su bin dokar Allah sai abin da ransu yake so. Idan abin da ranta bai so ne, sai ta ce a ita ba za ta yi ba. Me dalili? Saboda ta ɗauka addinin ra'ayinta ne. To wannan ba addinin Musulunci ba ne. Shi addinin Musulunci, da wanda rai yake so da wanda rai baya so, dole sai an bi shi, shine imani.
Amma ran da mutum ya ce a'a, ni haka na ga dama, to ba musulunci yake ba. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tanajaytum, idan kuna gana, fala tatanajaw, kar ku gana, bil ismi, da zunubi. Gulma zunubi ne, annamimanci zunubi ne, mafhum? Cin naman wata zunubi ne. So shi yasa duk gana wanda za mu yi, abin da muka san haramun ne a musulunci, kar mu keɓanta mu yi magana akan wata bata nan. Shine kar mu gana bil ismi, da zunubi, wal udwan, da kuma ƙetare iyaka, zalunci. Ko a riƙa ganawa mu mata kaza, kar mu mata kaza, wani al'amari na cutarwa a musulunci bai halatta ba, baya halatta mu yi ganawa irin wannan. Wa ma'asiyatin rasul, kuma kar mu yi ganawar saba wa manzon, shine manzon da Allah subhanahu wataala ya turo zuwa gare mu. Dukkan ganawa da za mu yi, kar mu yi ganawan da zai saba wa sunna. Shi yasa biki da dama da muke ya saba wa sunna. A zo a zauna a riƙa wani ainihin bachelor's eve, wani picnic, wani kaza kaza, irin biki da ake a aure. Abubuwa da dama da sunna bata karantar ba, yau shi yake cika bikin maza musulmai da mata musulmai. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba daidai ba ne. Dukkan abin da za mu taru mu yi na ganawa, kar mu kuskura mu yi abin da zai saba wa sunna. Duk abin da za mu yi, kar mu yi abin da zai saba wa sunna. Wajibi ne mu yi abin da sunna take buƙata. Mafhum? Tayyib. Sai Allah ya ce wata najau, ku gana, bil birri, da nagarta, wattaqwa, da taqwa. Albirru wattaqwa, an ce birru shine ayyukan nagarta, kamar yadda hadisi a Bukhari, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ke ce alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidika hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce ina muku umarni da yin gaskiya. Gaskiya na kai ku zuwa ga albirru, shine nagarta. Nagarta tana kai ku zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana nagarta, yana ayyukan nagarta, har a rubuta shi a wurin Allah a matsayin mai siddiƙan, mai gaskiya. Nagarta na kai ku aljanna, kuma wannan zai sa ku zama mutane masu gaskiya. Dukkan aiki na nagarta mu yi. Wani lokaci kuma nagarta ita ce takawa, don Allah ya ce walakin albirra manittaqa, saboda wanda yake albirru shine wanda ya takawa. Sun aka kira albirru daban, aka kira albirru ita kadai, to takawa ya shiga ciki, saboda Allah ya ce walakin albirra manittaqa. Don haka duk ayyukan nagarta inda aka kira nagarta, to takawa ta shiga. Amma aka kira albirru nagarta, aka kira takawa cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, da wani lokaci Hausa ake cewa tsoron Allah, ya fi dacewa ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Mafhum? Tayyib. In aka kira guda biyu kamar yadda aka kira a wurin nan, to albirru sai ɗauki ayyuka na umarni, yi sallah, yi zakka, yi imani da Allah. Attaqwa kuma sai ɗauki me? Ayyukan da aka hana ki kika hannu. So albirru ya ɗauki ayyukan yi, kina yi. Attaqwa ya ɗauki ayyukan bari, kin bari. To shi yasa Allah ya ce duk ganawanku ya zama ganawa ne na albirru, mu kwadaitar da juna ga ayyukan alkhairi, taimakon marayu, ciyarwa fi sabilillahi, yin ƙoƙarin yin azumin sunna, neman ilimi, ƙoƙarin yin sallah yadda sunna ta karantar. Wattakawa kuma yayi za a yi mu hana sabon Allah da ake bukukuwan yan uwanmu mata? Sabon Allah yayi yawa, ta ya za mu hana su wannan ayyuka? Ta ya za a musu nasiha? Ta ya za a ja hankalinsu? Luwaɗi yayi yawa, ta ya za a yi wa'azi a kansa? Zinace zinace sun yawa, ta ya za a yi wa'azi a kai? To wannan sai zama shine attaqwa, hana sabon Allah. Don haka Allah ya ce duk ganawan ku ya zama ganawa ne ko na abi Allah ko a hana sabon Allah. Albirru kuma akwai misali da aka kira mana da dama a ramma cikin suratul Baqara: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Na'am.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب
Su ne albirru da aka kira mana a babin misalai. An kira mana albirru shine laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Allah ya ce ba nagarta ba ne kawai ku juya fiskokinku mafita rana ko mafada, walakin albirra, nagarta, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wal mala'ika, ya imani da mala'iku, wal kitabi, da takaddun Allah, wa atal mala wal kitabi wan nabiyina, da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, yayi sadaka aka da dukiya yana so, zawil qurba wal yatama wal masakin, ga makusanta da marayu da miskinai da makamantansu. Waɗannan sai Allah ya kira mana albirru. To dukkan ayyuka na nagarta, Allah ya ce ganawan mu ya zama wannan ne muke promoted, wannan muke karantarwa a yi. Duk mitin da za mu ya zama ƙoƙarin mu shine yaya za a yi albirru, irin waɗannan ayyuka na ƙwarai din, yaya za a yi takawa a hana kuma saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ga wata annoba ta shigo ta sabon Allah, yaya za a wayar da kan mutane, yaya za a karantar da su addini, yaya za a tuba zuwa ga Allah. To wannan shine ka'idan ganawa na musulunci. Mafhum? Wattaqullaha, Allah ya ce ku yi takawa zuwa ga Allah. Ma'anan takawa shine an taf'al an ta'amal ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Ma'anan takawa shine mu yi biyayya zuwa ga Allah wajen koyi da Qur'ani da sunna, muna neman aljanna, mu nisanci sabon Allah. Wajen aiki da Qur'ani da sunna, ta nan za mu gane sabon Allah, muna neman kariya daga wuta. To wannan shine takawa. Shi yasa Allah ya ce wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah. Ilaihi, zuwa gare shi, tuhsharuna, ake mai da ku gaba ɗaya. Kowa da kowa a cikin mu zai koma zuwa ga Allah, kuma za a saka masa da irin ayyukansa. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Na'am.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Innama, abun sani kadai, annajwa, irin ganawa na zunubi da kuma ƙetare iyaka da sabon manzon Allah, mina shaitani, daga wurin shaidan ne. Liyahzuna alladhina amanu, dan ya sa bakin ciki ga wanda suka yi imani da cutarwa. Allah ya ce wa laysa bi darrihim shay'an illa bi idnillah. Amma duk yadda shaidan yayi, ba zai iya cutar da muminai da wani abu ba sai da izinin Allah. Wa alallahi, ga Allah, falyatawakkalul mu'minuna, muminai ke tawakkali. Allah ya samu a cikin su. Innama, sunan wannan adatul hasr, shine dukkan magana an gama ta. In aka ce innama a farkon magana, shine babu wani saƙon da ake so a gaya miki face an faɗe shi. Shi yasa ake cewa adatul hasr, wato al'ada ce ta kammala magana gaba ɗaya. Annajwa, irin wancan ganawa, shine bil ismi wal udwan wa ma'asiyatir rasul, ganawan zunubi da ƙetare iyaka na zalunci da saba wa manzon Allah. Allah ya ce mina shaitan, daga wurin shaitan ne. Shi yake sa ku riƙa ganawan ku yi zunubi. Me dalili? Saboda duk duniya ba mu da makin da ya kai shaitan. Shi yasa Allah ya ce mana inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Abun sani kadai shaidan, lalle shaidan abokin gaban ku ne, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Yana kiran masoyansa ne su zama daga cikin ma'abota wutar sa'iri. Don haka sana'ar shaidan a rayuwa shine ƙoƙari yake ya gaya ya za a yi ya bayyana gaba gare mu. Dukkan abin da Allah ya ce a yi, shaidan sai ya hana mu. Duk abin da Allah ya ce a bari, shaidan sai ya ce ku yi, babu damuwa, ai wallahu gafurur rahim ne. Shi yasa Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaidan yana muku umarni da talauci. Daga zaki aikin alheri sai ya ce haba hajiya, ai kuɗin ki zai kare, kin yi lokaci kaza a farkon Ramadana kin yi, to wannan kan ki bari mana, ke kada zaki duka aikin ne. Kana yinkurin aikin alheri da kuɗi, sai ya gaya maka wasu bukatunka muhimmai da baka biya ba, kuma in ka kashe kuɗin ya zaka yi da su? Shine ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha. Amma in alfasha ne, to sai riƙa hura muku kai, haba yanzu an zo an hada launching ɗin nan baki ba da komai ba, ai za a yi abun kunya, ai ga wacce ma da ba kowa ba tace ta ba da 100,000, ai ke baki je ki ba da 200,000, ai yarwa kika gaza.
To duk abin da yake na shaidanci sai riƙa hura ku, riƙa ce ha ba wance wannan taro a ce ba a ji labarin ku ba, ha ba yayi za a yi wannan biki da za a yi a ce ba ki kai wani abu ba, ai yayi abun bai yi ba. Ko da mutum zai aikin na alheri ne, sai shaidan ya hana shi don Allah, sai ya sa ta yi don kada a ce ba ta yi ba. Ha ba wannan biki ba ke wani abu, ai za a yi ta surutu a ce ke baki yi ba. Maimakon gidan cewa zan yi don Allah ne, amma sai ya sa ki riƙa tuna cewa wai kin yi ne don kada a yi magana. To kin ga abin da mutum ya yi don kada a yi magana, in yi wasa bai da lada a cikinsa. Abin da aka yi don Allah ake samun lada a ciki. To shi yasa shaidan yana gaba da mu. Shi yasa Allah ya ce dukkan ganawa da za a yi na sabon Allah da Allah ya ce kada a yi, shaidan ne yake sa mutane su yi. Don haka aikin shaidan dare da rana, yaya za a yi ya hana mu yin abin da Allah ya ce. Ba zai taba umurtan mu da ganawa na nagarta da takawa ba, amma zai umurce mu da ganawa bil ithmi wal udwani wa ma'asiyatir rasul. To wannan shaidan zai ce ayi. Sai Allah ya ce to liyahzuna alladhina amanu, yana yin wannan dan ya sanya bakin ciki da damuwa ga waɗanda suka yi imani. Shine sai ya zama abokanan gaban masu imani su yi ta mitin akan masu imanin, su yi ta ƙulla musu mitin. Mu duba ai mitin aka yi zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ce aje a kashe shi. Yahudu sun yi mitin suka ce Annabi za su kashe shi, wanda sun yi ta yunkurin kashe manzon Allah, kuma duka daga mitin ya faru. Annabi yana yaro ƙarami, sun yi mitin sun ce a kashe shi. Aka zo za a wuce da shi, Sa'adi yana riƙe da shi. Suka ce ya aka haifi yaron, ta musu bayani. Sai suka ce to ai shi ne annabin da Allah zai turo na ƙarshen zamani, za su kashe. Sai ɗin ya ce a ku tambaya yana da uba. Sai aka tambaya, sai ta ce eh, babansa na raye kuma baban ya rasu. Sai suka ce a to ba shi ba ne, dan annabin da Allah zai turo din na ƙarshen zamani babansa ya rasu tun bai zo duniya ba. Sai aka bashi ya wuce. Inda an ce musu babansa ya rasu da sun kashe shi. So duk waɗannan an yi ta irin waɗannan kaidi din. Sun yi mitin a lokacin Khaibara, sun ce a kashe manzon Allah, suka sa masa guba a cikin abinci har ya ci. Da wata mace ta kawo ta dafa naman akuya ta kawo, Annabi ya ci. Duk mitin aka yi a halaka shi. An yi a lokacin da yaƙin bayan yaƙin Badr, sun je sun yi mitin, suka ce turo mutane 30, su turo 30 don a zo a yi debate, in an kada su za su musulunta. Duk mitin aka yi a kashe manzon Allah. To yasa Allah ke cewa li yahzuna alladhina amanu, dan su riƙa takurawa da sanya bakin ciki ga masu imani. Kullum aikin makiya Allah mitin suke yi yaya za su cutar da addini. Amma musulmi baya wannan mitin din, zai yi mitin ne don me? Don al'umma ta ci gaba. Mu ba a taba karantar da mu a musulunci mitin na sharri ba, sai dai mitin din alheri. Ba a yadda a yi mitin yaya za a cuci wani, ya za a yi wani ƙarya, ya za a yi wani annamimanci. A musulunci ba a wannan mitin din, musulunci bai yadda da shi ba. Zamanin Annabi Sale an yi mitin nan a kashe shi, da Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahati yufsiduna fil ardi wala yuslihun qalu taqasamu billahi. Sanda masu tara suka yi rantsuwa da Allah za a je a kashe Annabi Sale. So shi yasa duka mitin din su la yahzuna alladhina amanu ne. Duk mitin din mutanen banza kulla sharri ne ga mutanen kware. Duk mitin din makiya musulunci ya za a cutar da musulunci ne. Amma mu a musulunci baya halatta mu yi mitin don mu cutar da wani, baya halatta mu yi mitin don mu yi wani sharri, baya halatta a yi mitin don a yi wani kazafi. A musulunci baya halatta. Ya dace mu yi mitin ne don mu yi ƙoƙarin a yi ayyukan alkhairi da kuma ya za a hana aiki na laifi. Allah ya taimake mu. Allah ya ce wa laysa bi darrihim shay'an, amma duk da haka duk abin da suka yi ba za su iya cutar da masu imani ba illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Shi yasa duk yadda suka yi ta yi ko kashe Annabi Salih ai ba su yi nasara ba. Su tara ne sun yi mitin, sun yi rantsuwa ga Allah, kuma suka ce mu je mu kashe shi, mu ce ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'uruna. Allah ya ce sun kulla makirci iyaka, mu kuma sai muka saka musu da irin wanda muke sakawa, ba su sani ba. Allah subhanahu wata'ala ya dirkake su, ya ce fanzur kaifa kana akibatu makrihim, duba ƙarshen makircin su babu inda ya nasara. Shi yasa ya ce wa laysa bi darrihim shay'an illa bi idnillah. An yi wa Annabi makircin, amma Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah yana kare ka daga mutane. To shi yasa duk wanda ya riƙe Allah, Allah yana kare shi. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, taimakon mu'minai haƙƙi ne ga Allah subhanahu wata'ala. Mu musulunci ya karantar da mu mitin din alheri, mitin din taimakon marayu, mitin din kawo zaman lafiya, mitin din haɗuwan al'umma akan gaskiya, mitin din ci gaban ƙasa, mitin din ɗaukan nauyin miskinai, mitin din karantar da addini da kuma a hana sabon Allah. To wannan shine abin da mu muka iya.
Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, muminai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala suke tawakkali. Ni da ku Allah ya samu a cikin muminai na hakika, mu zama masu tawakkali zuwa ga Allah. Ibn al-Qayyim rahimahullah cikin Miftahu Daris Sa'ada, afwan, Madarijus Salikin, ya kawo da cewa tawakkali shine rabin addinin musulunci. Duk abin da mutum zai yi zama mai tawakkali, dogaro ga Allah a kowane hali. Mu ce tawakkalna ala Allah, mun dogara ga Allah. In muka yi tawakkali ga Allah, mun yi rabin musulunci. Yana cewa nisful Islam huwa tawakkul, tawakkali shine rabin musulunci. Yace law tawakkala al-muslim ala Allah haqqa tawakkulihi la azala al-jabala min makanihi idza kana ma'muran bidhalika. Inda musulmi zai yi tawakkali ga Allah na hakika, idan aka ce ɗauki dutsen Uhud daga inda yake kai shi wata anguwa, Allah zai bashi ikon ɗauka. Tawakkali shine rabin musulunci. Duk abin da za mu yi, mu zama masu dogaro ga Allah. Mun duba rayuwar fiyayyen Allah, za mu ga tawakkali iyaka. Ko me yake ciki zai ce Allah, in kin samu Allah, in baki samu ba Allah. In Allah ya kare ki kin huta, idan bai kare ki ba duk duniya ba mai kare ki. Ko me zaki da Allah subhanahu wataala kika dogara. To wannan shine at-tawakkul, dogaro ga Allah. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Ga Allah za ku yi tawakkali in dai daga sai kuna da imani. In kuntum shartiyya ne, in dai kuna da imani to dole ku yi tawakkali zuwa ga Allah subhanahu wataala. Masu tawakkali a cikin hadisin Bukhari suna cikin mutane 70,000 da ke shiga aljanna babu hisabi babu azaba. A wata riwaya kuma ya kawo adadin mutanen da cewa annabi ya roƙi Allah, Allah ya ƙara masa 70,000 sau 70,000. A cikin al'ummar masu shiga aljanna babu hisabi babu azaba su ne 70,000, a yi multiplying by 70,000, su ne mutum biliyan 4 da miliyan 900. Me siffarsu? Mutane ne masu tsananin tawakkali ga Allah. Humul ladina la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Tawakkali zuwa ga Allah babban al'amari ne. Ni da ku Allah subhanahu wataala ya mana baiwa da dogaro gare shi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس، إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani, idza qila lakum, idan an ce muku tafassahu fil majalis, ku bubbuda a wajen zama dan wasu samu wajen zama, fafsahu, ku bubbuda musu su zauna. Yafsahi Allahu lakum, Allah zai yalwata muku wurin, zai yalwata muku arziki, zai yalwata muku alheri. Wa idza qila inshuzu, in an ce ku tashi dan ku yi sallah, ku tashi dan ku taimaki addinin Allah, fanshuzu, to ku tashi din. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana ɗaukaka wanda suka yi imani a cikin ku, walladhina utul ilma, da waɗanda suke ma'abota daraja, amma abota ilimi, darajat, Allah yana ɗaukaka su daraja bayan daraja. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, khabirun, mai ilimi ne kuma zai ba da labari akan ayyukan naku gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Wannan aya ita ma ta fara da ya ayyuhal ladhina amanu, don haka yana zama wajibi ga duk mai imani ya kada kunnensa ya saurara. Allah ya ce idza qila lakum, idan an ce muku, idza qila, in an gaya muku, ko wata bakuwa ta zo karatu, ko wata ƙawarki, ko wata aminiyarki, ko wata abokiyar zamarki, ko wata 'yar anguwarku, ko wata wadda baki sani ba ta shigo wajen karatu ne, a makaranta ne, a masallaci ne, a wurin taro ne, a asibiti ne, inda ake zaune, ta ce tafassahu fil majalis, misali ku bubbuɗa. In an ce buɗa a wurin zama, majalis jam'i ne na majalis. So duk wurin da ake zaune sai wani ya zo yana nema ya zauna, sai ce mana ɗan buɗa. Allah ya ce fafsahu, ku buɗa musu. Musamman akwai wuraren da ake buƙatan buɗawa, kamar irin kwanakin Arafa, a filin Arafa sai a yi ƙarancin wajen zama, ba waje ne na mulki ba, sai ki ɗan matsa ki ce mata bismillah zo ki zauna. Wannan shine tsari na addini. A'a, yi kaza, Sai ki yi. Jiya nake gani wani ɗaya daga cikin 'yan uwa da ke Amerika ya ce ya ga wani abin mamaki. Wani tsoho ya shigo jirgi daga Delta Air daga Amerika wani gari zuwa wani gari. Yana shigowa, seat ɗinsa yana can baya, sai gagara gane seat ɗin, irin economy kenan ko? Can baya sai ya rasa shiga inda zai gane. Wani matashi yana zaune a business class, sai ga tsohon ya ruɗe, ya rasa ina zai je, shekarunsa sun ja. Tsohon ɗan Pakistan ne. Wannan matashi ɗin musulmi da ya gan shi, saboda mutuntawa na musulunci da tarbiyyar musulunci, sai ya tashi shi akan seat ɗinsa da ke business class, ya kamo dattijon ya zo ya ajiye shi a wurin, ya ba shi boarding pass ɗinsa a kujerar, ya karɓi na wannan dattijo ɗin wanda yake na economy, ya tafi can baya je zauna a jirgin ya haƙura. To wannan fa shine addini. A jirgin ne fa ya biya kuɗin business class, amma ya haƙura ya ba wani dattijo wurin, shi ya koma baya zauna abinsa. To wannan shine ka'ida. To bare kawai wajen zama a masallaci, dan matsa kai, mu ma wajen bai ishe mu ba, ki nemi wani wuri, ba za mu matsa ba. Mu komai sai mun yi mulki. Wani ma zama za a yi zaman mara ƙani, a zauna a bubbuɗe haka, wai kar ma wata ta zauna. Ba haka addini ya ce ba. Dukkan wani wuri da ake zama a yi karatu ko a yi jira ganin likita ko a yi wani abu, idan muka zauna wata ta zo ta ce ɗan buɗa, matuƙar akwai tsammanin zai wajen zai ɗauke mu, mu kwatanta buɗawa. In ma ba zai ɗauka ba, da kanta ta ga an yi yunƙuri a samar da wajen zama bai samu ba, da kanta tana da hankali za ta ce a ku bari wurin, ashe ba zai ma isa ba. Amma wani lokaci ɗabi'ar mu ne sai mutum ya zauna ya kwanta ya mimmiƙe, an yi magana ya ce ba za a yi ba, wa ya gaya muku? Ai na riga na kama wurin nawa ne, kwanciya nake so na yi. Ai ba wajen kwanciya ba ne, waje ne na zama. Ladabi ne. Idza qila lakum tafassahu fil majalis, in an ce ku buɗa a wuraren zama, fafsahu, ku buɗa wasu su zauna. A mota ne tana iya ɗaukar mutum huɗu a baya ko mutum uku ko biyu ne, ɗan matsa wani ya shiga, shikenan kowa ya huta. Amma karke tunanin a'a ni nake honest corner, honest corner mai ba tare za a je ba, ai duk ɗaya ne, ba wani honest corner, ku tare za a tafi kuma tare za a isa. Idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu. Allah ya ce ku buɗa, sai ya ce yafsahillahu lakum. Idan kuka buɗa to Allah zai bubbuɗa muku. Malaman tafsiri suka ce na farko Allah zai buɗa muku arziki, na biyu zai buɗe muku dukkan ƙofarsa ta alheri, na uku kuma zai buɗe muku wurin sai ya ishe ku. Wurin da ba a tsammanin zai ɗauki mutane sai ya ɗauke su. An yi ne don mutane uku, sai ki ga ku huɗu kun zauna a wurin. To dalilin buɗawa 'yar uwarki ta zauna ko buɗawa ɗan uwanka ya zauna, sai Allah ya buɗa maka ƙofofin alheri da ƙofofin alheri da kuma ƙofofin arziki da dukkan ƙofofin abin da kake buƙata a buɗa maka. Allah ya ce wa idza qilan shuzu, idan an ce ku tashi shine qumu, ku tashi. Malamai suka ce ya ƙunshi dukkan abin da ake tashi a yi. Fanshuzu sai ku muke. Abubuwan da ake tashi a yi shine ana tashi a yi sallah misali, ana tashi a tafi aikin hajji, ana tashi a je umura, ana tashi a tafi makaranta koyon addini, ana tashi a je a yi gaisuwan mutuwa, ana tashi a je a gaida marar lafiya. Duk abin da ake tashi a yi na aikin alheri, idan buƙata ta zo aka ce ku tashi ku yi shi, to ku yi ƙoƙari ku aikata. Shine wa idza qilan shuzu ay fanshuzu. In an ce ku miƙe ku yi, to ku miƙe ku yi shi. Allah ya ba mu ikon miƙewa. Na'am, sai ya ce yarfa'illahu alladhina amanu. Ku tuna fa cewa Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani a cikin ku. Mumini ya fi musulmin da bai kai darajar mumini ba, kamar yadda musulmi yake kuma daraja akan ɗan adam da ba musulmi ba a wurinsa. Don Allah subhanahu wataala ya nuna ya ɗaukaka darajar musulmi wanda ya imani da kaɗaituwarsa. To haka mumini ya fi musulmi daraja, haka muhsini ya fi mumini daraja. Shi yasa ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, waɗanda suka yi imani to Allah yana ƙara ɗaukaka darajarsu. Walladhina utul ilma, haka waɗanda suke da ilimi Allah yana ɗaukaka su daraja, darajoji kala-kala. Allah yana ɗaukaka darajar masu ilimi. Yanzu duba manzon Allah zamanin safara suwa aka yi a yaƙin Uhudu, bunna mutane ake a cikin rami da ake lahadu, an yi babban rami ana zuwa sahabbai, da ya zo shi zai yi musu sallah, za a binne su a wurin, sai ya ce wa ya fi kowa haddan Qur'ani? Sai annabi ya kai shi can, shi yake kusa da alƙibla a cikin kabarinsa. Sai a biyo baya da wanda ya biyo baya a hadda, sai a biyo baya da wanda ya fi baya a hadda. Wato hatta a wurin sallah da aka rasu zai ayi sallah mutane da yawa, annabi san da ya fifita mahaddacin Qur'ani akan wanda bai haddace ba. Shine me walladina utul ilma darajat.
In sallah za a yi, sunna ta ce wanda ya fi kowa karanta Qur'ani shi dace ya zama liman. Saboda me? Saboda ɗaukaka na ilimi. Ba ma ilimin addini ba, ilimin duniya mutum ya samu Allah ya ɗaukaka shi, bare na addini. Wanda ya karatu, ya yi karatu mai zurfi, sai kiga Allah ya kai shi wani babban matsayi. Wanda ya karatun ɗan kaɗan ba na kirki ba, sai kiga ya rasa ya ma zai gaba ɗaya samu aikin da zai, saboda bai ma yi karatun ba. Ba ma a yanzu da mai karatun ke rasa aiki ba, shekara 20 30 baya duk wanda ya karatun to zai kiga babban mutum yake fitowa. Amma wanda bai karatu ba sai kiga ya kare a ba. Har yanzu da duk yadda ƙasa take ciki, babu wanda ya PhD ya zo kuma aka ce ya rasa sana'ar, yana wankin mota ko kuma yana shara ko abin da ya kama da wannan. Zai iya rasa aiki, amma ba zai rasa irin waɗannan ayyuka ƙanana ba. Saboda mai? Saboda darajar ilimi. To waɗanda suke da ilimi Allah yana ɗaukaka su. Shi yasa annabi yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadhal kitabi aqwaman wa yadh'u akharin, kamar yadda hadisi ya zo a Muslim. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana khalifa na musulmai a duniya, shugaba. Me ke faruwa? Sai ya naɗa wani gwamna a Makka, sunan gwamnan Abu Tufail. Gwamnan nasa da ya je Makka, ka'idan aka naɗa gwamna a lokacin shi yake ana ba shi ikon ya zaɓi mataimaki da zai taimaka masa. Abu Tufail da ya je shi sai ya naɗa wani mutum mai sunansa Ibnu Abuza a matsayin shi ne mataimakin gwamnan Makka. Makka da ɗakin Allah yake wurin. Sayyidina Umar sai yake tambayan Abu Tufail, waye wa ka ɗauka mataimaki? Sai ce Ibnu Abu Zai ce, ba bawa ba ne kuka yanta shi? Ya ce eh, bawa ne muka yanta, kuma shi ne ka saka akan mutane ya zama shi ne mataimakin gwamnan Makka? Sai ya ce Sayyidina Umar, eh, akwai dalilin da ya sa na sa shi. Me dalili? Ya ce na farko ya haddace Qur'ani, na biyu yana da ilimin gado, ya iya raba gado, na uku ya san fiqihu, duk matsalar da ta so na fiqihu yana yi. Sai Sayyidina Umar ya ce to kayi gaskiya, annabi daman ya ce inna Allaha yarfa'u bi hadha kitabi aqwaman wa yadau akharin. Dalilin Qur'ani Allah yana ɗaukaka wasu mutane. Yanzu kenan an samu bawa da aka yanta da ya haddace Qur'ani ya zama shine deputy governor na Makka, mahaifar annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, wanda asalinsa bawa ne. Wannan ke bayyana mana ilimi iya da daraja, kuma ɗaukakan ilimi babu ranar da za a ce yau kana da ilimi ka zama jahili. Ana iya yin mulki, mutum ya hau mulki ya sauka ya bar kujerar mulki. Duk kujerar mulki da aka hau akwai tsammanin za a iya sauka a kanta, matuƙar tana da tenuwa, kowane ne yake kanta akwai ran da zai sauka. Amma ba a taɓa cewa aran ma sauka kujerar aran manci ba, ko ana yi? Ai ba zai yi ba. Ya haddace Qur'ani shikenan, ko ina zaka zauna ka yi. Shekara yau kusan 20 da yan kai muna tafsiri, mun taɓa dainawa? Inda tenuwa ne ai da an ƙare, amma matsala ce ta ilimi ba ta tenuwa ba. Shikenan sai a yi ta yi. Duk wannan menene? Albarkan ilimi ne. Ana iya ƙwace mulki, wani iya da shi an karɓa. Sarki ne an ƙwace shi, yanzu an sa ya tafi exile wani ƙauye ya ɓuya. Tenuwa na iya karewa. Mai kuɗi yana iya talaucewa, yana iya tafiya daga Abuja, zai tafiya zai je Neja ya je ya siyo wani kaya, ko zai tafi Legas ya siyo wani kaya, a hanya a ƙwace masa dukiya. Amma an taɓa ƙwace mai hadda Ƙur'aninsa? A ce ya fito zai tafiya daga Zaria zai tafi Abuja wa'azi, sai ci karo da 'yan fashi, sai suka ƙwace masa tilawan Ƙur'ani, yanzu jahili ne bai iya suratul Fatiha ba. An taɓa yin haka? Ba a taɓa yi ba. Shi ilimi ko makiyinka ne sai dai barka da shi. Kuma yana cikin albarkarsa ba a gado. Ana gadon sarauta ta mulki, sarki zai rasu ɗansa ya gaje shi. Ana iya gado na me bayan wannan na kuɗi, idan uba ya rasu ko uwa ta rasu ana raba gadon 'ya'ya, gadon ilimi a dukiya. Amma an taɓa raba gadon ilimi? A ce aran ma ya rasu ya bar 'ya'ya shida, a ba wa kowa izu goma goma a Ƙur'ani, ya taɓa yiwa? Ba zai yi ba. Shine ɗaukaka da ilimi. Maƙiyinka dole ya barka da kayanka, masoyinka dole ya barka da kayanka, kuma in ka bar duniya da kayanka kake tafiya. Kuma a lahira an kaje kuna gaba, masu ilimi su ne kan gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani. Shi yasa Allah ya ce masu imani da masu ilimi Allah yana ɗaukaka darajarsu. Idan kika yi imani da Allah, darajar ki na ɗaukaka. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, ya shafi masu imani da masu ilimin ne, ba wai kadai masu ilimi kadai ba, a nan har masu imani Allah ya ɗaukaka. Don wasu su ce walladhina yarfa'illahu alladhina amanu minkum, waɗanda suka yi imani Allah ya ɗaukaka su, walladhina utul ilma darajat, masu ilimi sun fi su. E, mai ilimi ya fi mai imanin da bai da ilimi in har shi mai ilimin mai imani ne. Shine aka samu masu ilimi masu imani su 10, a cikinsu kuma mutane uku sun haddace Ƙur'ani, to masu haddan Ƙur'anin sun fi sauran.
To shine a nan zai zama. Amma in ba haka ba, daraja mai imani na da shi, kuma mai ilimi yana da shi. Wallahu, shi Allah, bima ta'maluna, da duk abin da muke aikatawa, khabirin, zai ba da labari. Duk kuncin rayuwa mu riƙa neman ilimi. Ilimi akwai daraja a cikinsa. Ilimi ya fi komai da muke nema a rayuwa, shine gishirin rayuwar duniya. Duk idan ba mu yi karatun ba, mu dage mu ga 'ya'yanmu sun yi karatu. Wadda ta yi ƙoƙari ɗan ta haddace Qur'ani ko ƴarta ta haddace Qur'ani, hadisi ingantacce cikin sahiha, Annabi tsira da miji sabbata gare shi ya ce a ranar kiyama ana sa musu irin tajun, wato irin kayan sarauta ne a filin kiyama. Sai a kawo baba wanda ɗan sai haddace Qur'ani ko ya a masa naɗi irin na sarakuna. Mala'iku su zo suna kaman fareti gare shi, me ya faru aka min wannan? Sai Allah ya ce ɗanka ya haddace Qur'ani a duniya, shi yasa ake maka wannan. So ko baki haddace ba, idan ɗanki ya haddace ko ƴarki ta haddace ko ɗaya kika samu ta yi, to a filin kiyama za a miki fareti na ban girma ne, mutunta za a yi, sai an miki naɗi tukunna, kaman ga wata basarakiya ta fito, wata gimbiya ta zo. Dalilin me? Albarkacin faɗa ya haddace ne ko ya. To ya kuma idan ke kika yi? Allah subhanahu wa ta'ala yi wa 'ya'yanmu baiwa da haddan Qur'ani da kuma aiki da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.